ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘Yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta hanyoyin yaɗa bayanai na fasahar zamani, kuna sauraron mu ne kai tsaye daga ƙofar gidan Alhaji Muhammad Tata Mai Kaji, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Mai adireshi da number 7 Zobe Road, Muciya, Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Daga dandalin da aka fi sanin shi da Nadi Salafiya, wato dandalin Salafiya ko kuma ofishin Albani. Yanzu da muke magana daren Lahad ne wanda ya daidai da daren 1 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1429, daidai da 30 ga watan August shekara ta 2008. Taken wa'azin namu shine matasa abokan aikin da'awa. ‘Yan uwa musulmi da ke sauraron mu, wannan take ne wanda yake tsurkukin lokaci irin wannan, wato awa 2.5 zuwa awa 3, ba su ishe mu mu tattake wuri a irin yadda muka tsaro nasihohi a ƙarƙashin ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da fassarori daga malaman farko as-salafus salih, mutanen kirki, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yarda. To kuncin lokaci irin wannan ba zai isar mana ba, sai dai ga bayani kamar haka. Idan muka ainihin yi wannan wa'azi a yau muka karkare shi a yau, alhamdulillah. Idan kuma har ba mu kai ga karkare shi ba, sai mu ce alhamdulillahi ala kulli halin wa na'udhu billahi min hali ahli nar. In Allah ya kai mu gobe, za a ainihin ci gaba da wannan wa'azi a wannan wuri a irin wannan lokacin, sai dai in an yi ruwan sama. To in an yi ruwan sama, to shikenan kuma sai ranar da lokaci ta samu, mai yiwuwa ya zama goron sallah bayan azumi kenan, mai yiwuwa kuma sai bayan hajji. Allah dai shi kadai ya ainihin fi mu sani. Amma matuƙar ba a karkare wa'azin a yau ba, to in Allah ya so za a ci gaba gobe a ƙarasa shi. Idan kuma gobe an yi ruwa, to shikenan muna fatan Allah ya sa albarka abin da zai saukar mana. Jama'ar musulmi, su matasa kamar yadda na faɗi kayan aiki ne na masu da'awa, kuma abokan aiki ne na masu da'awa. Idan na ce masu da'awa, ne muku ishara zuwa ga wata lacca da na yi, wadda sai da aka yi kasusuwa wajen guda bakwai a cikin ainihin Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria, a ɓangaren sashin koyon harkokin mulki da gudanarwa, wato a Kongo Campus. Laccar da ne, idan ba ku manta ba, na sa mata da'awa aikin Allah. A cikin wannan lacca na bayyana me ake nufi da da'awa, su wane ne masu da'awa, yaya ake da'awa, sannan na zo ne magana dangane da salon da'awa a wannan zamani, a inda na dubi kasusuwa guda uku na ƙarshe ne magana dangane da da'awa ta kafofin yaɗa bayanai na zamani a yau. Wannan taken laccar na sa mata cewa intanet baiwar Allah. Ɗan uwa mai saurare, idan har baka saurari wannan lacca ba, to lallai akwai abubuwa da dama waɗanda kake buƙatar ka je ka saurara a cikin laccar. Mai yiwuwa Allah ya amfanar da kai kamar yadda Allah ya amfanar da mu da abubuwa da yawa waɗanda muka faɗi a wurin laccar. To abin da nake nufi da matasa a nan su ne mutanen da ba tsofaffi ba.
Waɗanda suke da ɗanyen jini a jika, mazansu da matansu, waɗannan nau'i na mutane, to Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka wa masu da'awa da dama ta hanyarsu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa da yawan daga cikinsu sun yi shahada. Hasali ma a musulunci, shuhada'u na farko waɗanda jininsu ya fara ɗiga saboda kare wannan addini su ne matasa. A musulunci, mutanen farko da suka fara hijira domin gudu da addininsu su ne matasa. Allah Maɗaukakin sarki haka ya tsara abin. Ba don komai ba, shi wannan addini, jama'a, baya kafuwa sai an yi gwagwarmaya. Wanda da yake tunani za a zauna a kan tebur a sulhunta da arna, a tafi lafiya, a bauta wa Allah salin alin, aje a shiga aljanna lafiya kalau, to yayi kuskure, ya canza tunani. Dukkan ahli sunnan da ke tunanin za a zauna lafiya da 'yan bid'a daga cikin 'yan ɗariƙu da 'yan shi'a, lallai ya tafka mummunar katobara. Dukkan wani mai da'awa da ke tunani za a zauna lafiya da 'yan bokoko da 'yan siyasa azzalimai, a bautawa Allah salin alin haka, suna cikin zalunci da kama karya, lallai ya canza tunanin shi. Lallai addinin nan sai an kara da arna, lallai sai an kara da 'yan bid'a, azzalimai 'yan siyasa da azzalimai sarakunan gargajiya da 'yan boko wulaƙantattu waɗanda suke taushe ainihin haƙoƙin jama'a saboda sun rena hankalinsu, waɗannan duk sai an gwabza da su. To gwabzawa da irin wannan rindina ta kafirai da 'yan bid'a da azzalimai da miyagu, to tsofaffi ba za su iya ba. Lallai tsofaffi shawara ake buƙata a wurinsu, lallai goyon baya ake buƙata, lallai addu'a ake buƙata, amma ana bukatan zaratan matasa irin su Mus'ab ibn Umair, ana buƙatar zaratan matasa irin su Ja'far ibn Abi Talibin, waɗanda za su yadda su sadaukar da jininsu ba don koyo ba sai don kare addinin musulunci. Don haka ya kai ahli sunna da kake tunanin wai za a haɗa kai tare da 'yan bid'a a Najeriya wai a bautawa Allah a bisa Alƙur'ani da hadisi, to ka tafka kuskuren da ba a taɓa yin shi ba tun da Allah ya halicci duniya. Ya kai musulmi da ke tunanin wai waɗannan baƙaƙen arna da ke cewa Allah ɗayan alloli uku ne ko kuma Allah uku ne, kake tunanin wai za a zauna a kan tebur a sulhunta a tafi salin alin, to babu shakka kana mugun tunanin da yake ɗan adam bai taɓa yin shi ba mai lafiyayyen hankali. Lallai ne addinin musulunci ya zo ne don ya rugurguza kowane irin addini in ba nashi ba. Addinin musulunci ya zo ne don ya lalata duk wani tunani. Hasali musulunci ya zo da Alƙur'ani. Zuwan Alƙur'ani, jama'a, ya toshe kafar wani littafi na Allah ma ya sake buɗe baki ya magana, ko da yana nan ba a canza shi ba. Ma'ana, a wannan zamanin namu yanzu, haramun ne ka ɗauki Attaura kai wa'azi da ita, haramun ne ka ɗauki Injila kai wa'azi da ita, haramun ne ka ɗauki Zabura kai wa'azi da ita. Wannan zamanin zamani ne na Alƙur'ani, shine kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ya yadda a yi wa'azi da shi, sai sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda ita ma wahayi ce Allah Maɗaukakin sarki wa Allah yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da azzikir kuma lallai sai mun tsare shi. Menene azzikir? Malaman usulul fiqh suka ce abin da ake nufi da azzikir alqur'ani da hadisi. Ba dan komai ba saboda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da azzikir. Me ake nufi da azzikir? As-sunna. Litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayani. Bayanin me? Ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu na alqur'ani. Dan haka sunna ma saukar da ita aka yi, wahayinta aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Innama hanyar da Allah ya biye wahayin alqur'ani daban da hanyar da Allah madaukakin sarki ya biye wahayin sunna annabawiyya, da hanyar da Allah madaukakin sarki ya biye wahayi na sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama alqudusiyya. Waɗannan kana buƙatar ka je ka samu gogaggu kuma ƙwararrun malamai waɗanda suka ƙware a cikin ilimin usulul fiqh, wato jurisprudence, ka je su karantar da kai, ka iya, ka naƙalta, sannan su baka manya-manyan littafai da zaka je.